Ko ma me za a ce wani minista ya yi, ba shi kansa ba. Wani ne ya naɗa shi, wasu suka amince masa. Saboda haka idan dai ba da yardar wani ya naɗa shi yake yin wannan abin da yake yi ba, da yardar waɗanda suka amince aka naɗa shi su yake yin wannan abun ba, kamata ya ce babu shi. To babban shi ministan.
A cire shi kenan? A cire shi kenan?
A ba ma a cire shi ba, a rataye shi. Mutum da ke neman kashe mutane, ya raba su dukiyarsu, yana neman ya raba su ransu, me ya amfani rayuwarsa? Ministan me? Kowaye ma in yi abin da bai kamata ba, ba sai a masa abin da ya kamata ba.
Haka.
A inda ana yin shari'a ce in mutum ya sata za a yanke masa hannu, in aka yanke masa hannu ɗayan, gobe zai kuma yin wata sata a yanke ɗaya hannu.
Ba zai ba.
Ai magana ce da cewa tunasarwa za mu yi kawai. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Masu naɗa irin waɗannan mutane da masu amincewa da naɗinsu, su kwana sanin cewa kasu ganin suna dogaro da waɗanda suke kewaye da su da sunan kamar su suke riƙe da su, ba Allah ba. Su tsoron haɗuwarsu da Allah, kuma kafin haɗuwarsu da Allah su tsoron haɗuwarsu da waɗanda ake zalunta sakamakon irin wannan tsaron da ake yi.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba za mu duba batutuwa uku, amma mu fara da batun farko, batu na yadda a baya-bayan nan taƙaddama ta faru tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma wani jami'in soja da aka fi sani da Yayam Yarima, dangane da taƙaddamar wani filin mai gidan shi jami'in soja, wanda har ta kai ga an samu musayar yawu, wanda kuma wannan batu yana ta ƙara ɗaukar hankalin al'ummar duniya, kusan na iya cewa ma gaba ɗaya ba Najeriya ba, da ko a jiya an sake ganin wani labari cewar shi wancan jami'in soja ya tsallake rijiya da baya a sakamakon yunƙurin kashe shi da aka yi a Abuja. Duk da dai rundunar 'yan sandan birnin ta musanta wancan labari. Ya ka kalli wannan lamari, la'akari da cewa kusan a iya cewa kamar giwaye biyu ne suke faɗa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlibni khairan minha. Ai Najeriya sai dai mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya yi mana masifa da bala'i da baƙin ciki da ɓacin rai. Allah ya yi mana dukkan masifun da suka mamaye ta da kuma duk irin jaraba da Allah yake mana, Allah ya sa mu ci jarabawar mu.
Amin. Amin ya rabbi.
Ko ma me za a ce wani minista ya yi, ba shi kansa ba.
Haka.
Wani ne ya naɗa shi, wasu suka amince masa. Saboda haka idan dai ba da yardar wani ya naɗa shi yake yin wannan abin da yake yi ba, da yardar waɗanda suka amince aka naɗa shi su yake yin wannan abun ba, kamata ya ce babu shi. To babban shi ministan.
A cire shi kenan? A cire shi kenan?
A ba ma a cire shi ba, a rataye shi. Mutum da ke neman kashe mutane, ya raba su dukiyarsu, yana neman ya raba su ransu, me ya amfani rayuwarsa? Ministan me? Kowaye ma in yi abin da bai kamata ba, ba sai a masa abin da ya kamata ba.
Haka.
A inda ana yin shari'a ce in mutum ya sata za a yanke masa hannu, in aka yanke masa hannu ɗayan, gobe zai kuma yin wata sata a yanke ɗaya hannu.
Ba zai ba.
Idan da ana samun wanda suke yin zina ba shi suna da aure, ana binne su a musu rajamu, wani in ya gani zai je yin zina.
Ba zai ba.
To amma shi da ba a yi masa rajamu ba, ya kuma yin zina, ya kuma yin zina, ya kuma yin zina. To yaushe za mu zauna ana ta yin zina, har da luwaɗi, har da maɗigo, har da auren jinsi?
No.
Ai magana ce da cewa tunasarwa za mu yi kawai. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Masu naɗa irin waɗannan mutane da masu amincewa da naɗinsu, su kwana sanin cewa kasu ganin suna dogaro da waɗanda suke kewaye da su da sunan kamar su suke riƙe da su, ba Allah ba.
No.
Su ji tsoron haɗuwarsu da Allah, kuma kafin haɗuwarsu da Allah su tsoron haɗuwarsu da waɗanda ake zalunta sakamakon irin wannan tsaron da ake yi. Irin shi wannan ƙaramin sojan da ake zaluncin, ballanta mutane birjik da ake ta yi wa zalunci ma a faɗin ƙasar baki ɗaya. Saboda haka magana shi ta lokaci. Inna rabbaka labil mirsad, shi Ubangiji sarkin na baka rata ne. Duk wani abu da ake yi, shi kansa talakan akwai iyakar da za a zo ce bai yadda ba. Mage, kyanwa, cat, in an kure ta kai bango tana dawa ce kya, duk abu zai faru sai ya faru. Ta yaushe za a zo a ɗauka cewa ɗumin azzalumai su ne za su riƙa samun yadda duk suka ga dama su sarrafa wanda suke zalunta ta yadda duk suka ga dama, kuma ka ce su mutanen da ake zaluntar sun kasa yin kowane irin tasiri, kuma Allah ma ya kasa yin tasiri? Ai wani abu ne kawai wannan, sai dai ka tasar da su. In kuma sun ƙi, Allah ya tsine wannan ya fasa, ga mu ga su ga Allah ga kuma mutanen. Allah ya tsine wannan ya fasa, ga mu ga su ga Allah ga kuma mutanen.
Kar su ce kalamanka sun yi tsauri.
Su yi tsaurin ba, duk abin da za a ce a ce, in dai Abdulkarim Ɗayyabu ne ni na ce, magana ce ta faɗakarwa mutane su kiyaye Allah, su kiyaye bayan Allah na ƙwarai. Idan sun ƙi, za su haɗu da Allah, ko tun kafin su haɗu da Allah, Allah zai iya haɗa su da bayansa na ƙwarai. Na sha kwatanta maka cewa daidai sauro da cinnaka da ƙudan suka sa mutum a gaba, wallahi ba su isa ba in dai Allah ne ya turo su. To ba na bayansa na ƙwarai da ake tanna musu, duk wanda ke gindin azzaluman shugabanni a ƙasar nan ba mai ƙaunar su irin Abdulkarim Ɗayyabu da yake gaya musu gaskiya, su zai zalunci, su zo su rungu bayan Allah na ƙwarai, su bautawa Allah, su taimaki bayan Allah na ƙwarai wanda haƙƙin suke hannunsu. In to sun ƙi, to waɗanda duk suka runguma su ne abokan su shigar su azaba ta duniya tun daga duniya har zuwa ta lahira. Wannan magana ce, ba wai wani abu ne mai nake yau inda zaka ce qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsoron wa kake ji, nauyin wa kake ji? Ai abu zaka ce in dai ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to in dai da tsarkin imani ka faɗa, ka fito ka faɗa kullum. Duk wanda kake ina yin umarni ba a bin umarnin nasa, shi ma ba bin umarnin Allah. Duk wanda yake yin wani umarni, in dai ba bin umarnin Allah, to ko ɗan da ya haifa ya yi umarnin Allah, ɗan zai iya bijire masa. Saboda ai ba shi halicci ɗan ba, shi ba shi halicci kansa ba. Allah ne ce ga abin da yake so ka yi, ka ƙi, kuma ka ce kai dan wani ka naɗa shi wani abu, ka ce ga abin da kake so ya yi kuma yi. Ba za dan ka haifi wani ko kuma a dan kuma wani kawai kana sama da shi saboda ka ƙarfin mulki, kuma mulkin nan ba uwarka ce ta baka ba, ubanka ne ya baka ba. Allah da ya halicce ka, ya halicci bayan Allah da kake mulkan, shi ne baka mulkin nan. Kuma ka magana ce ta ko aike shawon amfani da mulkin nan, ko kuma kowa ya saurari abin da zai biyo baya. Babban abin da ke jiya mana tausayi, da ke jiya mana tsoro, shine shi tsarin Allah. Idan Allah ya ba wa ɗansu damar da za su hana ko da ƙarfi ko da baki ko su ƙi a zuci, to in ya tashi yin fushi, ba iya waɗanda suke yin bala'i na suke jawo masifar nan da tashi hankalin nan abin zai tsaya a kansu ba. Za a haɗa ne gaba ɗaya da wanda ya yi laifin da wanda aka yi wa laifin. Shi isa Annabi ya kallafa mana in mun ga ana yin abin da bai kamata ba, shine daga irin saɓon Allah da zaluntar bayin Allah. To mu hana da ƙarfi shine mulki. In ba mu da ƙarfi irin na mulki, don hana da baki kamar inda ni ke nake kwatantawa. Sai in mutum ya zama mai raunin imani, shi zai ƙauracewa abin ba a yi da shi, kuma yana ƙin abin a zuci, yana ƙyamatar abin, yana baƙin ciki da ɓacin rai akan yana ganin ana yin abin da bai kamata ba. To ni Allah ya sauke min, na fi ƙarfin in zo mai raunin imani da ƙarfin Allah. Zan zo in hana da baki har Allah ya ba mu dama, ko kai tsaye ni ko ƴan suna su zo a haɗu a tabbatar abin da Allah yake so shi za mu tabbatar a Najeriya akan kowa da kowa, da malamin da attajirin da masu sarautar da masu mulkin da ɓarayin da wani ake wa satar da kuma komawa da masu saɓon Allah da duk irin abin da ka sani, za mu zo mu san menene ya kamata a yi kuma me Allah ya tsara ya za a yi.